Mallakar miji ga matan da suke so a ce sun mallaki mijinsu. Akwai mazan da za ka ga mace tana ƙoƙari dare da rana gurin ta ga ta faranta masa rai, amma shi kwata-kwata baya gani. Kullum so yake ya ga ya muzanta ta, ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta. Kullum cikin artabu da ɗauki ba daɗi ake. Kuma duk abin da zai faru ba zai taɓa yadda ya ɗauki laifinsa ba. Akwai mata waɗanda za ka ga su ba sa da gurin da ya wuce su ga mazansu ransu yana ɓaci, suna cikin ɓacin rai, suna ƙuntata musu. To amma akwai mata kuma waɗanda wasu daga ciki 'yan uwanmu, kakanninmu, iyayenmu, danginmu da sauran al'ummar musulmi da waɗanda ba ma musulmin ba. Sai ka ga zama ne na aure ake yi, amma yadda ka san abokan gaba na filin yaƙi, kullum cikin faɗa, artabu, kullum cikin zarge-zarge, cikin wulaƙanci. Za ka ga mutum ya aje mace ya tafi ya ba ta guri, ya wata bai dawo ba, wata 2, 3, wani har shekara sai ya yi bai dawo ba. Sannan abin da za ta ci ma ya kasa turo mata, sai ya samu 'yan kuɗin da ba su wuce a ci abinci na sati ɗaya ba sai ya turo, sai kuma bayan wasu watannin. Duka ana samun irin wannan rashin kulawa kwata-kwata. Mutum ya zai auri mace aje ta kwata-kwata ba zai jiɓanci al'amuranta ba. Ba ruwan shi da me ta ci, me ta sha, ya sutura, ya muhalli, ya lafiya, ya sauran buƙatu na yau da kullum, ba ruwan shi. Kawai shi dai yana da mata, bai san meye matsalar ta ba, bai san meye take so ba. To duk irin waɗannan matsalolin, wannan asiri ne wanda gaskiya in dai ɓangare ne na mallakar miji, a mallake shi ya dawo a hannu. Sai yadda aka yi da shi, sai yadda aka yi da shi, a mallake shi tare da duk abin da ya mallaka. To wannan asiri ne na yankan shakku. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai. Yau muna ɗauke da asirin mallakar miji. Insha Allahu yadda ake aikata wannan asiri mai albarka, ana samun jajayen kaji guda 41, jajayen kaji guda 41. Kowacce guda ɗaya za a karanta Yasin ƙafa 41 sai a yanka ta. Zai zama guda 41, Yasin 41 ɗaya kenan daga farkonta zuwa ƙarshenta. Za a yanka su duka, za a aje su guda 41 nan. Yauwa, sai a tare su guri ɗaya, sannan sai a tofa masu kuma tauba ƙafa 134. Yauwa, sai a sadaukar da su da niyyar wannan miji an mallake shi dare da rana. In kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku
Alamar subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.